To ina kai ina ƙarya? Kuma mafi muni ya zama cewa an same ka a matsayinka na musulmi kuma kai ne ke ƙarya. Mafi muni kuma a same ka a matsayinka na dattijo kai ne ke ƙarya. Wanda yake da za a nuna mutum, kai kuma ba a nuna mutum ba ma, jikinsa yana nuna masa cewa fa duniyar nan ta yi ban kwana da shi ba. Ko ba haka ba? Saboda da za a haska mutum a ce to, ko a baka zaɓi ya ce to, shekarun da kai na baya, yanzu ka yi shekara 60 ko 70 ko fiye da haka, to Allah ya ce to an baka 70 a nan gaba wanda za ka ƙara. Eh? To mutum ma zai ce kai, akwai matsala. Saboda ya zai yi wannan shekara 70, ya zai ƙare da ita? Ga ciwon kaza, ga ciwon kaza, ga ciwon kaza, ga ciwon subsidy. Eh? To da wani zaka ji? Sai ka ga cewa rayuwar ta zama babu daɗi. To ashe yadda abin nan yake da muni, to za ka ga cewa muninsa mataki-mataki. Kuma sannan a wani matakin na muni ya zama cewa kuma a ce mutum kila malami ne, sa'an nan kuma yana ƙarya. To ya za ka yi, ta yaya mutane za su koyi da kai? Me kake so kuma mutane mabiyanka su ɗauka daga ɗabi'unka? Ko kuma kana mahaifi har ‘ya'yanka su gane cewa hai, baba dai kam sai a hankali. Saboda Allah. Ko kuma mama sai a hankali, saboda duk abubuwan da ta faɗa sun san cewa abun nan sai dai kawai sai dai su kama bakin su shiru. Amma ƙarya take yi, ko kuma ƙarya yake yi, saboda Allah. To balle kuma a ce wata amana ce aka ɗora maka ta bayan Allah, haƙƙinsu yana hannunka. Ƙila tsaro, ƙila harkar lafiya, ƙila harkar abin nan, ma'aikatan gona da wani da sauransu. Mutum saboda ƙarya da ha'inci ya yi kwana da wannan abun ya je ya saka su cikin aljihunsa. Ina gaskiya a cikin wannan? Ina za a samu rayuwa mai abin nan kyakkyawa? Ina za a ji daɗinta? Saboda mai an nisanci wannan kyakkyawar ɗabi'a da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam da dukkan sauran annabawa suke kai na kyakkyawar ɗabi'a. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Lalle kai kana akan manya-manyan ɗabi'u kyawawa waɗanda yake abin koyi. To Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon kasancewa daga cikin masu gaskiya, faɗin gaskiya, aiki da gaskiya, taimaka ma gaskiya da masu gaskiya, da tarayya da mutane masu gaskiya, da kuma nisanta waɗanda yake masu ƙarya da aiki da ita da kuma taimakonta. Allah tabaraka wa ta'ala ya tsare mu, Allah ya mana magani, kyautata mana al'amuran mu gabaki ɗaya. Allah madaukin sarki ya mana gafara. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.